بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Ubangiji maɗaukakin sarki, kamar yadda dai manzon Allah ya bayyana, surorin nan duk suna magana ne akan a sha'anin ƙiyama. Sai dai wailul lil mutaffifin ta sauka ne akan wani yanayi musamman na musamman. Mutanen Madina, wato a Madina kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, al'adansu yawanci suna da ma'auni biyu-biyu. Idan za su saya wurinka sai su zo da ma'auninsu babba su cika sosai ka cutu. In su za su sayar maka kuma suna da ƙarami wanda za su sayar maka da shi. To ya shahara wannan. Har ma akwai wani mutum ma wanda yake ya shahara fiye da mutane duka da irin wannan yanayi. To shine Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan wato sura, yana ce wailun lil mutaffifin. Wailun wato tsananin azaba, ko kuma wani wato rijiya ne ko kuma rami a cikin wutan jahannama wanda Allah ya shirya ta musamman ga waɗanda suka saba mishi, suka aikata ayyukan zunubi fiye da kowa da kowa. To shine a nan Ubangiji yana ce wailun lil mutaffifin, tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suke wato rage ma'auni ko kuma suna zalunci hayin cikin ma'auni ko kuma cikin sikeli.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Waɗanda idan sun auna ma mutane ne sai su karɓi haƙƙinsu cikakke, ba za su rage komai ba, za su ɗibi duk abin da ya kamata su ɗauka, su ɗauka kuma su ƙara wani abu wanda yake ba nasu ba.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Idan kuma sun auna mutane ko kuma sun auna kan sikeli ga sauran mutane kuwa, yukhsirun, suna rage haƙƙin mutane.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Wayannan masu yin haka ɗin nan ba su zaci cewa za a tada su bayan mutuwa ne suna wannan.
ليوم عظيم.
Ba za a tada su ga rana mai girma. Rana mai girma shine ranan tashin kiyama.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Ranar da mutane za su tashi su tsaya a gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki, masanin zahiri da baɗin, masanin komai da komai. Ubangiji yana yau auful kaila idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim wal qistasil mustaqim dhalika khairun wa ahsanu ta'wila wa awful kaila wal mizana bil qist la yukallifu nafsun illa wus'aha Wa qala wa aqimu alwazna bil qist wa la tukhsiru almizan ala yadhunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim. Shin wayannan mutane ba su zata ba za a tada su a rana mai girma, a tsaida su a gaban Allah mai bayyana wa mutane komai da komai?
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
A'a, ai littafin da ya ƙunshi ayyukan kafirai da fajirai yana nan a can ƙarƙashin wato ƙasa ta bakwai, wato yana can ƙasa. Wato haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Miqdad yana ibn al-Aswad al-Kindi yana ce naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce idza kana yawmul qiyamah, idan ranar qiyama ta zo, udiniyati shamsu min al-ibad, za a kawo rana kusa da kawunan bayin Allah, wato mutane duk gaba ɗaya, hatta ta kuna qida milin, har ta zama kamar mil 1 au milai ne ko kuma 2. To rana ga inda take tsakaninmu da ita ga dubban milai, amma duk da haka muna shan wahalanta, balle idan an kawo ta wato mil 1 ko kuma 2 ko 3 ko 2 har 2 har 100 ma ina amfani. Au milai ne. Qala fatasharuhum shams, ranar sai ta narkar da su, fa yakununa fil araqi, su kasance cikin wato ambaliyan gumi na jikinsu, ka qadri a'mal, daidai da ayyuka munanan ayyukansu. Minhum man ya'khudhuhu ila aqibaihi, wani a ƙarƙashin kafafun shi, wa minhum man ya'khudhu ila rukbati, wani zuwa wato gwiwarsa, wa minhum man ya'khudhuhu ila rukbati, wa minhum man ya'khudhuhu ila hiqi, wani ya zo nan daidai nan wato inda yake daure bandonsa, wa minhum man yuljimuhu iljaman, wani kuma ya zo har bakin shi ya hana mishi ma magana tun daga ƙasa har ya zo bakin shi. Abu Umamata shi mai ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace tadunu shamsu yawmal qiyamati ala qadri mil, rana za ta zo kusa ga kawunan mutane kamar mil 1, wa yazdadu wa yuzadu fi harriha, Allah kuma sai ya ƙara mata zafi kan zafin da da take da shi, kaza wa kaza, ya kimanta abin da za a ƙara mata. Tagli min hawamu, kawuna duk suna wato suna ta tafasa saboda tsananin zafinta, kama tagli alqudur, kama yadda tukane idan an aje su akan wuta suna ta wato tafasa. Ya'raquna fiha ala qadri khatayahum, wato gumin yana ɗaukan su daidai gwargwadon laifukan da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Minhum man yablughu ila ka'baihi, wani zai rufe wato kafarsa, wa minhum man yablughu ila saqaihi, wani zai kai sawunsa sawunansa, wa minhum man yablughu ila wasa, wani zai zo tsakiyarsa, wa minhum man yuljimuhu al-araq, wani kuma gumin har ya isa bakinsa. Haka dai zo kuma a cikin wani hadisi na Uqba bin Amir, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace tadnu shamsu min al-ardi, rana za ta zo kusa ga ƙasa, fa ya'raqu an-nasu, mutane za su yi gumi, fa minan nasi man yablughu araquhu aqibaihi, wani ya zo wato daidai kafafun shi, wa minhum man yablugh ila nisfi sa, wani rabin sawun shi, wa minhum man yablughu ila rukbatayhi, wani ya kai wato guyoyinsa, wa minhum man yablughu, wani kuma zai kai al'ajzu, wazo wato dai wannan madaurin wandonsa, wa minhum, wani kuma yablughu al-khasira, ya zo har wajen cibiyarsa, wa minhum man yablughu min kabir, wani ya zo wato kafadunsa, wa minhum man yablughu wasata fihi, wani kuma ya zo tsakiyar bakinsa. Duk dai waɗannan abubuwa ana nuna saboda tsananin abin da yake samun mutane ranar da sun tashi sun tsaya. Wayannan masu canza ma'auni, masu zaluntar mutane da ma'auni, su tuna da wannan rana. Abu Hurairah ta shi kanshi yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace kaifa anta sani'un fi yawmi yaqumu an-nasu fihi 300 sana li rabbil alamin. Me za ka yi ne, mai ka tanadar ga ranar da mutane za su tashi su tsaya a gaban Ubangiji shekaru 300, shekaru 300 saboda girman Ubangiji. Shekaru 300 nan ba irin shekarunmu ba, shekaru ne waɗanda yini guda a cikinsu wato shekaru 1000 irin namu kenan. Qala Bashir almusta'anu Allah, yace kai Allah ne ya taimake mu, wannan abun yayi wuya, wato wannan abun yana da wuya ƙwarai, wato min ayyamad dunya la yatihim fi khabarun min as-sama'i wa la yu'maru fihi bi amr.
Wato a tsaye ba labarin da za a kawo musu daga sama ko na sauƙi ko wani abun nan, ba za su ji komai ba. Kurum dai mutane suna tsaye cikin wannan azaba. Bashir ya ce, almusta'anullah, Allah shine mataimaki. Fa idza awaita ila firashika, idan ka kwanta, fata'awaz billahi min karɓi yawmil qiyamah, ka roƙi Allah ya kuɓutar da kai daga tsananin azabar ranar ƙiyama da kuma mummunan hisabi a can gaban Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Haka dai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, yaqumuna 40 sana rafi'i ru'usihim ila sama. Wani lokacin za su tsaya shekaru 40, irin waɗannan shekaru suna ɗaga kawunansu zuwa sama, la yukallimuhum ahad, ba wanda zai magana da su, kamar an manta da su. Qad aljama al-araqu barrahum wa fajirahum, na kirkinsu da mara kirkinsu duk dai wato inu abin nan gumi ya rufe bakinsa ya lajjama shi. An Ibn Umar yaqumuna 100 sana, Ibn Umar kuma ya ce shekaru 100 ne. Ya zo kuma har wa yau dai daga Aisha radiyallahu anha, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kullum in ya tashi da dare saboda tsoron wannan ranar, ga abin da yake yi in ya tashi ƙiyamar laili, in ya tashi raya dare, manzo Allah ba sai ya jira azumi tukun ya raya darensa ba, a'a, kullum yana raya dare, sai ya yi takbiri 10, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar 10, ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi 10, subhanallahi, subhanallahi 10, astaghfirullah, astaghfirullah 10, sannan ya ce Allahumma ighfirli wahdini warzuqni wa'afini. Sai ya ta'awwazu min dhiqil maqam, Allahumma inni a'udhu bika min dhiqil maqami yawm al-qiyamah. Wannan abin da yake yi kenan duk dare. Ubangiji nan yana ce, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Haƙiƙa littafin kafirai fajirai. Alfajiru shine mutumin da yana aikata sabo da gaɓaɓu, amma wannan aikata ayyuka da gaɓaɓu, aikin sabo da gaɓaɓu, a dalilinsa shine cutar da take cikin zuciya. Saboda haka zuciya ne yake sa haka ɗin tana faruwa. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Littafin da fajirai, littafin da ana rubuta ayyukan fajirai a ciki ɗin nan yana nan a ƙarƙashin wato ƙasa ta bakwai.
وما أدراك ما سجين.
Menene sijjin? Wa baka labari na sijjin?
كتاب مرقوم.
Littafi ne an rubuta ayyukan ɗan adam a ciki har an cika kuma an yi signing, an rufe yadda ba wani zai ga abun da yake sai ranar da an tsaya a gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
ويل يومئذ للمكذبين.
Tsananin azaba ta tabbata kan waɗanda suka ƙaryata a duniya, sun ƙaryata annabi, sun ƙaryata littafin Allah, zukata sun cika da shirka da sauran abubuwa na munafunci, gaɓaɓu kuma sun cika da sabo ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To, tsananin azaba ya tabbata kansu. Su ne wane ne?
الذين يكذبون بيوم الدين.
Su ne waɗanda suna ƙaryata abin da yana faruwa a ranar sakamako, shine ranar ƙiyama. Waɗanda suna ce ai duniya ne kurum, in mun mutu ba za mu tashi ba. Wannan magana zance ne kurum ana faɗa ne. In mutum ya mutu, to ina kakanninmu na da sun zo ne? Ba wanda ya zo, shi kenan, ba zuwa, ba tashi kuma.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Ba mai ƙaryata tashin ƙiyama sai dai face mutumin nan mu'tadi, mai ɗan ta'adda, asimi, mai yawan zunubi, shi ne dai zai ƙaryata tashin ƙiyama. Amma mumini ya yarda da ƙiyama.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
In an karanta masa ayoyin Ƙur'ani da abin da suka ƙunsa game da tashin ƙiyama, sai ya ce ai shirmummuka ne na mutanen da, menene? Dama muna ji ana rubuta su alf laila wa laila makamantan, ba akwai su ba? Sai to ba komai.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
La, a'a, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abin da ya rufe zukatansu shine zunuban ayyukan da suke yi na ta'adda, na rashin biyayya. To zukatansu duk sun makance.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
To mutumin da laifuffukansa da shirkansa da kafirkinsa da ayyukan saɓonsa sun makantar da zuciyarsa ɗin nan, irinsu gobe a lahira ai makafi ne, ba sa taɓa ganin Ubangijinsu, saɓanin muminai. Muminai ko suna ganin Ubangijinsu idan an kai wani matsayi a cikin aljanna.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Kana su waɗannan waɗanda an shamake su ga gani ga barin ganin Ubangijinsu ɗin nan za su shiga wuta, wato za a ƙone su a cikin wuta.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
A ran nan sai a ce musu, to kun gani, wannan shine abin da kuna ta ƙaryata shi a duniya, kuna ce baya faruwa, baya faruwa, to gashi nan ya faru. Abu Hurairata radiyallahu anhu yana ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce alfalaq jubbun fi jahannama mughatta, amma sijjin fa maftuh. Haka dai wato ya ruwaito wannan riwaya. Wato sijjin an karɓe shi daga sijin ne, ko sijjin akan ɗauka daga sajan, wato tawada ne? Duk dai malamai sun yi maganganu da yawa a ciki, amma abin nufi a nan littafi ne wanda mala'iku sun rubuta a ciki ayyukan ɗan adam duka. Idan sun ƙare sai a sa a yi sainin ɗinsu, a rufe su yadda kar wani ya yi wasa a ciki ko wani ya canza wani abu, don kar ya ce an zalunce shi. Kaga shi yadda yake zalunci, amma duk da haka ana yi mishi adalci saboda rahamar Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Idan waɗannan littafinsu yana can ƙarƙashin ƙasa aka jefar da shi a can, to ai saɓaninsu ne bayin Allah muminai waɗanda su wato makusanta ne ga Allah.
لفي عليين.
Lalle littafin bayin Allah waɗanda su kuma maɗaukaka ne, to yana can a ƙarƙashin al'arshu, gaba da sama na bakwai, yana ƙarƙashin al'arsh a aje. Shi ma an tara ayyukansu na alheri a ciki, wato duka kuma an yi sainin ɗin shi, an rufe shi, an hattama shi.
وما أدراك ما عليون.
Menene kana zato illiyun ɗin zai kasance?
كتاب مرقوم.
Littafi ne wanda an rubuta ayyukan bayin Allah maɗaukaka waɗanda an yarda da su a ciki.
يشهده المقربون.
Wannan littafi babu masu ganin shi sai dai waɗanda Allah ya kusantar da su a can lahira.
إن الأبرار لفي نعيم.
Lalle hakika waɗanda suka bi Allah, wato al'abrar, bayin Allah masu taƙawa, masu tsoronsa, lalle sun kasance a cikin ni'imomin aljanna na na'imi, wa cikin ni'imomin aljanna mai ni'ima.
على الأرائك ينظرون.
Suna kan gadajensu ko kuma abin nan karagunsu suna zaune, amma yanzuruna, suna kallon girman Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Da ganinsu za ka ga wato fari alamar farin ciki ga ta nan ta bayyana a fuskokinsu. Ga sunan dai suna da nishaɗi, suna da kuma farin ciki da komai da komai da yadda ka sani mutum ya ji daɗi kuma ya ji farin ciki.
يسقون من رحيق مختوم.
Ana shayar da su daga wato giya irin na lahira wanda an hattama ta da almisk.
ختامه مسك.
Khitamin miski, wato kana sha ƙarshe sai ka ji ƙanshin ya zama kamar na almiski.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Ya kamata a cikin wannan ne idan masu gasa akwai su, su yi gasa, kowa ya nuna ƙwazonsa na fifita kanshi akan wasu cikin ibada. Allah ya ƙaddara a cikin wannan al'umma mutane a wajen ibada daban-daban ne, daki-daki. Ka gani, duk musulmi ya fi dukkan kafirai, duk musulmi ya fi dukkan kafirai. Sai a zo matsayin da yake gaba da musulunci shine imani. Mumini kuma shine mutumin da ya gaskata duk abin da Allah ya faɗa ɗin nan kamar yana gani da idonsa. Shi muminai wayannan duk saboda yawansu Allah bai sa su musu adadi ba. Sai kuma a zo a samu muƙarrabai. Muƙarrabai su kuma suna da yawa, su ma suna da yawa, amma fa duk da haka wato ba za a ƙayyade su da adadi musamman ba. Su ne muƙarrabai wanda aka ambata a nan. Kana bayan su abrar. Abrar su ma ba za ka ƙayyade su da wani adadi na musamman ba, sai dai ka kai gaba ka samu nujaba. Wayannan kam an ƙayyade su da adadi na musamman gwargwadon ayyukan da suke yi, 300. Sai a samu nuqaba, sai a ce su nawa, su kuma 40. Sai a wuce gaba a ce su wane ne kuma gaba, sai a ce abdalu. Sai a waɗannan da duk wanda ya mutu za a maye shi, maye gurbinsa da wani. Sai kuma su ne su bakwai ne, sai autadu guda huɗu, sai imamin guda biyu, sai kutubi wanda yake shine ƙarshe ɗaya. To waɗannan duka wasu mutane sun ɗauka ai wannan shirme ne na sufaye, su suke faɗin waɗannan abin haukar magana. To abin ko ba haka ba ne, a'a, abun gaskiya ne ko shakka babu a ciki. Tsari ne tunda Allah duniya ma bai barta haka ba balle lahira. A lahira tana da mazajenta. Saboda haka inda annabi ya fara aikin shi nan, kowace rana akwai abin da yana faruwa a can, ba sai lalle mun shiga a ciki ba, tunda wannan karatu ne na wanda yana farawa da wanda yana tsakiya da wanda. To saboda haka ba abun damuwa ba ne, amma dai lalle akwai bayin Allah waɗanda Allah ya ba su wannan daraja. Mafatihul kunuz su kuma wajen 500,000 da makamantansu a cikin halittan Allah suna nan da yawa. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya shiga cikin waɗannan mutane. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abu Hurairata radiyallahu anhu yana ce menene? Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innal abda idza aznaba zamban, idan bawan Allah ya aikata zunubi, kanat nuktatan sauda'a fi qalbi, sai wannan zunubin da ya aikata ya yi ɗigo baka kuma ya yi alamar baƙintaka a can duhu a cikin zuciya, ya a samu dai duhu a cikin zuciya. Fa in taba, in ya tuba, minha, daga wannan laifin da ya yi, suƙila, sai a gyara zuciyar, a kankare wannan zunubi, zuciyar ya zama mai kyau, suƙila qalbu. Wa in zada, in kuma ya ƙara zunubi sai a ƙara, in ya ƙara tuba kuma sai a ƙara. Fa zalika qaulullahi kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yazo kuma har wa yau a riwayar Tirmizi kuma ya ce a ƙarshen ta hasanun sahih. Bawa iza akhta'a, innal abda iza akhta'a khati'atan, dan adam idan ya aikata zunubi, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, sai a yi a ɗiga wani abu baki a cikin zuciyarsa, ma'ana duhu a zuciyarsa. Fa in huwa naza'a, idan ya tuba, wastaghfara, ya nemi gafara a wurin Allah, wa taba, kuma ya tuba, ya tsaya, ya tsaida wannan tafiya mara kyau, suqila qalbuhu, sai a gyara zuciyarsa, a kankare duk abin da ya shiga a ciki na duhu a cire. Fa in ada, in ya koma aikin laifi, zida fiha, sai a ƙara a kanta na daɗin, hatta ya'lu qalbuhu, hatta ya'lu qalbahu, fa huwa hatta ya'lu qalba, har wannan duhu ya rufe zuciyarsa gaba ɗaya. Wannan shine arranu alladhi qala Allah, shine ran ɗin da Allah Ubangiji ya ambata, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wato lalle mutum ya san dai wannan abun yana da muhimmanci. Kalla barrana ala ma kanu yaksibun. Alhassan Albasri shi kuma ya ce, wato idan kana aikata na zunubi, idan kana aikata zunubai, kana yi ba abin da ya same, kana yi ba abin da, kar ka yi farin ciki. Ana so ka zama makafo ne gaba ɗaya, zuciyar sai ya makance gaba ɗaya har ya kai matsayin cewa zuciya ya mutu. Idan zuciya ya mutu kuwa, a lokacin ba zai yi farin ciki da aikin alheri ba, ba zai yi baƙin ciki akan munanan ayyukan da aka yi ba. Saboda haka mutum ya zama wato makiwacin kansa, duk abin da yake cikin zuciyarsa, duk kowane lokaci ya zama yana kula da zuciyarsa, san abin da yana shiga a ciki.
ومزاجه من تسنيم.
Inna labrara lafi na'im, lalle bayin Allah masu ibadarsa Masu salaha suna cikin aljanna mai nema, ala lara'ik yanzu suna kan wato gadaje irin na aljanna, suna ta kallon nurin ubangijinsu ko kuma da hasken ubangijinsu ko kuma girman ubangijinsu. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, da gani zaka ga alamar ni'ima a cikin fuskokinsu. Yusqawna min rahiqin maktum, ana shayar da su daga abin sha na aljanna wanda ƙarshen shi zaka ji ƙanshin shi kamar misk, wato kamar ƙanshin almisku. Wa fi dhalika, wato turaren almisku. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, da akwai waɗanda za su yi gasa, to a yi gasa a cikin waɗannan abubuwa, don waɗancan makaman da muka ambata Allah ne ke baka, amma suna da aiki, aikin su nan ka yi sosai. Wa mizajuhu min Tasnim. Kuma an haɗa shi dama da Tasnim, wato ruwa ne a cikin aljanna ana ce masa Tasnim, ko kuma ruwa ne wani aini da aka ce mata Tasnim. Ainan
عينا يشرب بها المقربون.
Maɓuɓɓugar ruwa ne wanda makusanta ga Allah su ne suke sha, su ake shayarwa daga cikinta.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Lalle ka sani su waɗanda suka ma'aikata masu aikin munanan abubuwa, ma'ana dai kafirai, sun kasance a duniya min alladhina amanu suna dariya kan mu'minin, sun gansu suna musu izgili, suna wasa da su, sun maida su waje mutanen banza ne waɗanda ba su da wata kima, sai dai a yi wasa da su. Wa idza marru bihim
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Idan sun zo wucewa, sun wuce ta waɗannan kafirai suna zaune, sai kaga ana nunin su da idanu, wato ana ba'a da su, ana izgili da su, ana raina su da kallo.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين.
Wayannan kafirai idan sun tashi daga majalisunsu na waje sun zo gida, za su zo cikin farin ciki, ba ruwansu, suna ganin sun aikata wani abun alheri.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
In sun ga muminai suna wuce su, "Na batattu ne, ba su san ma abin da suke yi ba, duk kaga dukkan su 'yan ƙauye, ba su san komai ba."
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Allah yana cewa ma ursilu, ai ba aiko su alaihim ga waɗannan muminai hafizin ba. Allah ya aiko su, su kafirai ba an aiko su ne akan su kula da ayyukan waɗannan, ina ruwansu da su, su bar su mana. Wato ya kamata kai a duniya musulmi kada ka damu da mutane, kar ka damar da kanka da aikin alheri, amma kar ka damu da mutane, kamar da ka ce wannan yayi kaza, wannan, ka raba kanka da irin waɗannan abubuwa duka.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
A wannan rana, wato ranar kiyama da aka ambata ɗin nan, wato fal yawmal ladzina amanu, wannan ranar da kuma ya ta bayyana, allazina amanu, muminai, min al-kuffar yadhakun, za su yi dariya akan kafirai. A cikin wato wani wuri Ubangiji yana ce, ko Suratul Mu'minun ne, qala khsa'u fiha wa la tukallimun innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. To kaga wannan sakamako ne Allah zai yi ma wayannan bayinsa muminai akan, amma duniya abin da yake tsakanin muminai da kafirai da abin da an faɗa cikin wannan aya, sun riƙi muminai da abun dariya, abun wasa, abun raini, abun da wato idon su ne ba zai ga wani wanda za su raina kamar muminai. To Allah Ubangiji yana ce to ai yau kam ni na saka ma bayina kuma na sanya su ne masu tsira, masu riba, masu samun amfanin lahira, masu ɗaukaka, masu daraja. To in sun ga dama sai su yi muku. To a nan duniya ma Allah Ubangiji ya bambanta tsakanin ma Allah ya bambanta. To a lokacin a wancan ranan, kamar yadda su a nan suka yi muminai wannan abin da aka faɗa, Allah Ubangiji yana ce
اليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Ranar Bayan an ɗaɗɗaure su, an zo da su ga sunan daki-daki, an jibga su cikin wutan jahannama, wannan yana ihu, wannan kuma yana tsage, wannan yana rabuwa, ana cikin wahala irin wannan. Mumine ko suna nan akan gadajensu suna kallon su, kuma suna dariya don a saka musu da abin da suka yi a duniya. Su yi musu dariya, su ma su yi musu dariya. Haka Allah ya kaddara.
على الأرائك ينظرون.
Suna nan zaune akan, kowa yana zaune akan karagarsa, ilallahi, wato yanzuruna ilallahi, suna kallon rahamar Ubangiji. Wato muna so da mu kauce daga cewa yanzurun din ana ganin Allah, to ganin Allah yana da abun nan, ko da shike su waɗannan Allah ba zai shamake su ba a wancan wurin.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Bayin Allah muminai, waliyansa muƙarrabai, lalle su Allah zai karrama su daga ganin Ubangijinsa, kowannensu zai ga Ubangijin shi a inda yake na ni'imomin. Hal thuwibal kufaru ma kanu yaf'alun, sai su suna tambaya, suna shin kafirai sun samu ladar abin da suka yi a duniya, irin izgili da suke mana da ba'an da suke mana, sun samu ladar? Eh, lalle sun samu azaba, gashi nan a gabansu. Kowanne aka saka masa da ninkin abin da ya yi na barna da ɓannace-ɓannace da sharri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إذا السماء انشقت.
To anan Abu Hurairata ya yi sallan nafila a bayan annabi, annabi da ya karanta wannan aya, ko kuma farilla ma ya yi karanta wannan aya, ya yi sujada. To amma malamai, Imam Malik da hadisin an ruwaito ta gare shi ma shi hadisin, amma duk da haka shi ba ya ce a cikin duk sujadan da ya zo a cikin Qur'ani da abin da yana cikin mufassal, to wato ba a ci gaba da aikinsa ba. To yana da dalili. Saboda haka mu Malikiya ba ma sujada sai dai sujadodin da suna gaba da Suratul Hujurat, abin da yake ƙasa ba mu yin sa. Allah zai taimaka. Idan sama'un shaqqat, Ubangiji yana ce idan sama'un shaqqat.
وأذنت لربها وحقت.
Kuma wa azinat li rabbiha wa huqqat. Azinat li rabbiha, ta saurari Ubangijinta, ta kasa kunne, ta ji abin da Ubangijinta ya gaya mata sarai na cewa ki tsatsage, ki rushe.
وإذا الأرض مدت.
Ƙasa kuwa ita ma haka, ta an ce mata ki miƙe, ki shimfiɗa, babu kwari, babu tudu, ba dutse, ba itatuwa, ba gidaje, ba gine-gine, duk ta zama gaba ɗayanta sumul kamar tabarma ka shimfiɗa. To haka zai faru a wancan ranar.
وألقت ما فيها وتخلت.
Kuma ƙasar ta zubar da abin da yake cikinta na gawarwakin matattu da su duk ma'adinai da take da su, su zinari, su diamond, su menene, karafe, duk da abin da yake cikinta duk ta zubar a waje. To wane ne zai, wa yana bukatan sama? Zinari da ƙasa duk sun zama ɗaya, tunda ɗan adam ma ina yake. To
وأذنت لربها وحقت.
Ita ƙasar ma ta saurari abin da Ubangijinta ya gaya mata na ta miƙe ɗin nan, ta saurare shi sarai. Wa huqqat, ita saman da ƙasar dukansu gaskiyansu ne su saurari abin da Ubangiji ya faɗa kuma su bi shi.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Ya ayyuhal insan, ya kai ɗan adam, innaka kadihun, kai kana aiki ne, kana ƙwazo ne, kana ƙoƙari ne, kana aiki kullum, ila rabbi, kana aiki akan tafiyarka zuwa wurin Ubangijinka, ko kuma kana aikin da ya zo maka daga umarnin Ubangijinka, kada hanfa mulaki, kana wahala a hanyar Ubangijinka, kuma za ka sadu tare, za ka sadu da shi gobe. Ma'ana dai a rayuwarka ba an kawo ka don ka futa ba ne, a'a, za ka wahala. Wannan wahala ko kana tafiya da shi ibada ne, kana yi, kana yi har ka je ka sadu da Ubangijinka.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
To duk wanda aka miƙe masa littafin ayyukansa da hannunsa ta dama, wata hannun dama aka bashi.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
To wannan za a yi mishi hisabi mai sauƙi. Aisha a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce duk mutumin da aka yi mishi wato Duk mutumin da aka yi mishi hisabi to uzib ko kuma halak. Man nuqisha al-hisaba faqad halak. Sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, ba Allah yana cewa fa amma man utiya kitabu mai fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ana masa hisabi yasira? Yace mata, a innahu al-ard, innahu al-ard. Wato wannan nuni ne ake nufi, ba hisabi ba ne. Mumini wanda Allah ya karɓe shi da ayyukansa, sai a zo a tsaida shi a gaban Allah, ga littafin shi a hannun mala'ika, sai a ce to a wuce da shi ya shiga aljanna, sai a kai shi aljanna. Amma in an fallashi mutum, aka buɗe littafi, an yi bincike, to mai tsira dai sai annabawa da manzanni. Amma mutane haka kan abun yana da wuya. Allah dai ya kiyashe mu. Domin ido tana nan amana hannunka, tana yin abin da kana so ko baka so. Kunne tana jin abin da kana so ko baka so. Hanci za ta shakar abin da kana so ko baka so. Baki yana ɗanɗana, harshe yana ɗanɗana, zuciya yana tuna, hankali yana, rai yana, ruhi, duk abin da yana gaɓaɓu duka kowanne yana ciki. A to ba abin da dai a jikinka baya aiki. Kai fa kana gadin waɗannan duka, shin kana iya ka yi duka? Wani lokaci kana kwanciya kana tura wani abu kana zubarwa. Saboda haka wato Allah ne dai ya taimake mu, Allah ya sanya mu cikin waɗanda ana ardin su, ana nunin su kurum a wuce da su. Amma in dai an ji an yi wa mutum bincike, to ai shikenan, magana ta ƙare. Bincike kam in an fara abu ɗaya, aka ce ni'ima ɗaya, ka gode wa Allah akan ni'imar cewa ka rayu ɗin maka yi ni'imar ruhi. To ina ni'imar gaɓaɓun da aka haɗa maka? Kana gani, in baka gani ya me kake? Kana gani. A to baka gani ya kake? Kana ji, in baka ji ya kake? Kana shakar abubuwa, in baka yi ya kake? Kana ɗanɗanon abubuwa, in babu ya kake? Kana bambanta tsakanin abubuwa da hankalinka mai kyau da mara kyau, in babu ya kake? Zuciyarka gashi nan, in duk abin da ya shiga cikin zuciyarka Allah ya bayyana shi a waje, ya kake? To waɗannan abubuwa duk kana tunanin su, za ka san ni'imar Allah a kanka kai ɗan adam mai yawa ne. Wannan ni'ima ka gode masa a kanta, kuma babu wanda zai a kama shi a lissafa shi a bincike shi ya ce shi ya tsira, wannan kaɗan ne. Wai ko babu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, man nuqisha hisaba uzzib. Wata riwaya kuma man nuqisha hisaba halak. Wato wanda aka yi mishi hisabi da filla filla an bincike shi, wanda aka yi mishi bincike kam ya halaka.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wannan sai ya dawo, wancan kafiri ya fita wurin wasanninsa, ya dawo wurin iyalansa, zai ba farin ciki cewa ya yi ba'a, ya yi izgilanci akan muminai. To nan kuma ya wannan muminin ya zo aljanna, sai tarar iyalansa, yan qalibu ila ahli masrura, ya zo wurinsu mai cikakken farin ciki da kuma farin fuska.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره.
Amma wanda aka miƙe masa littafinsa, sai aka ja hannunsa na hagu, aka je wato aka tura ta baya ta karɓi wannan littafi. Wa amma man utiya kitaba wara'a zahrihi, ta hannun da hagunsa.
فسوف يدعو ثبورا.
Nan kan bashi da abin da sai wayyo kaito na, ko kuma wayyo Allah, wato halaka na ta tabbata, wato ba abin da ya fi hasaran da nake cikinta. Wato yana ce wani irin azaba ne nake ciki, misali ne. Wa yusalla sa'ira, kuma ana ƙone shi a cikin wutan jahannama.
إنه كان في أهله مسرورا.
Saboda shi a duniya ai ya kasance kullum yana cikin farin ciki, ba sallah, ba azumi, ba ibada, ba haram, ba menene, kuma cuta in cuta ta zo masa zai yi ta, ba ruwan shi da komai. Ta wannan a can duk wannan zai canza, zai zama wato akasinsa.
إنه ظن أن لن يحور.
Shi ya kudure cewa ai ba zai koma can lahira ba.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Bala inna rabbahu kana bihi basira. A'a, inna rabbahu, lalle haƙiƙa ubangijinsa ya kasance na kallonsa. Innahu kana fi ahlihi masrura, innahu dhanna an lan yahur, bala inna rabbahu kana bihi. To ubangijinsa ya san duk aikace aikacen da yayi. Sabanin mu'minai da wato ranar da Allah Ubangiji, kamar yadda shi Sayyidina Ali Zain al-Abidin dan Sayyidina Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib yake, annabi sallallahu ya ce Idza kana yawm al-qiyama madda Allahu al-ardha madda al-adimi, ya shimfida ƙasa kamar wato yadda ake fin shimfida fata, hatta la yakun li basharin minan nasi illa mawdi qadam, ba mutum a cikin waɗanda suna tsaye a wannan wuri, a wancan wurin, sai dai ba wani wanda yana da wani fili babba, sai dai daidai inda kafafunka suke, shine abun da za a bashi. To fa illa mawdi qadamai fa akunu awwal man yud'a, annabi ya ce ni ne farkon wanda za a ce ya Muhammadu ka zo. Wa Jibrilu an yaminir Rahman, Jibril ko zan zo in same shi yana wato a hannun dama na Ubangiji maɗaukakin sarki. Wallahi ma ra'ahu qablaha, Jibril duk da kusancinsa ga Ubangiji bai taɓa gani Ubangijinsa ba sai dai a wancan ranar da nake faɗa. Fa aqulu, sai in ce ya Rabbi, ya Ubangiji na, inna hadha, wannan da yake tsaye, akhbarani annaka arsaltahu ilai, ya bani labarin cewa ka aiko shi zuwa gare ni. Sai Ubangiji ya ce fa yaqulu Allahu azza wa jalla sadaqa, gaskiyansa, ni ne na aiko shi zuwa gare ka. A sannan a ce sai a ce ma annabi yanzu kam ka je ka yi shafa'a. Nan kuma a directly na gaya maka, wato ba Jibril ne zai zo ya gaya maka, ni na gaya maka, na baka izini ka je duk wanda kana so ya fita daga irin wannan kunci ya fita. To sai faqala summa ashfa'u, sai in yi ceto. Fa aqulu ya rabbi ibadak abaduka fi atrafi al-ard, zuwa dai a ƙarshen abin da annabi zai yi a wancan ranar. A wancan ranar ba wanda za a bari a cikin wuta. Annabi yana yin shafa'a a cire duk waɗanda suna da aiki mai kyau da waɗanda aikinsu rabi-rabi da dai masu wani abu ya goce musu, duk za a cire su har a zo ƙarshe a ce mala'iku a je su fitar. Kowa ma na bashi izini, Allah ya ce duk na baku izini, duk wanda ya san wani mutum yana son sa ya je ya cire daga wuta. A je a cire daga wuta kawo aljanna, a cire daga wuta kawo aljanna, har su ce mala'iku su ce mu kam sanin mu dai ya tsaya, ba mu san wani ba wanda ya cancanci a dawo da shi ba. To annabawa su ma haka, duk yan adam salihai waliyai duk kowa duk wato sai a ce ya ce sai fa arhamur rahimin. Sai Allah ya ɗauki wasu mutane bai taɓa ma yin sujada ma ɗaya ga Allah ba, suna cikin wuta, ya ɗebe su ya kawo su baharul haya, ya je ba su can a yi musu wanka su fita, wato a wankar da su su zo su shiga aljanna. To kuma ya halicci wasu mutane da rana wutan tana ce kaɗan ne fa, saura mata kaɗan, wato qadim talati fa taqulu hal min mazid, ina so ƙari. Sai Allah ya ce masa to ai zaka samu ƙari. Sai halicci wasu mutane daban wadda ita ma bata san su ba, a zubgi a zuba su a cikin ta, sai ta cika ta ce qatni qatni, wato ya ishe ni, ya ishe ni haka. To wannan duk zai faru, duk ya mun samu da albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam. Innahu kana fi ahli mas'ul innahu dhanna an lan yahur bal inna rabbahu kana bihi basira.
Wannan dan uwa ya aiko yana cewa ya ji labari an ce mafarki idan mutum ya yi mafarkin nan ana rataye shi a iska a tsaye, ba zai sauka kan wanda ya mafarkin ba sai ya yi bayani ya faɗe shi a bisa abin da ya zo ga hadisin nan. To wai ko gaskiya ne mafarki haka yake, sai an yi an fassara mutum ya yi magana tukunna mafarkin yake tabbata a gare shi, ko dai daga an fassara ma ko ba ya duba littattafan mafarki in ya gama a nan su to shikenan wannan mafarki yana aukuwa?
To shi dai mafarki kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko abin da ya faɗa, idan ka ga ru'ya mai daɗi to daga Allah ne, ka ga ru'ya mai firgita tana daga shaiɗan. In ka ga ru'ya ka ji tsoronta, babban abin da za ka yi shine za ka wato tofa hannunka na hagu ɗin nan da ina kana a kanta kana kwance, ka tofa sau uku. Bayan ka yi sau uku sai ka ce Allahumma ina neman tsari, ina neman tsaro ko kuma tsari daga gare ka daga wannan ru'ya wanda na ganta, ka kuɓutar da ni daga sharrinta, ka bani kuma alherinta. To in ka yi wannan addu'a Allah Ubangiji zai tsere ka. Ya zo lalle kamar da shi aka ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar, idan ba a fassara ta ba. Fa iza ubbirat waqa'at, wato idan dai ka fassara ta to za ta auku. Wala taqussuha illa ala waddin aw zira'in, Kada ka tambayi wani ya fassara maka ru'ya, sai dai wani masoyinka ko kuma wani mai masani, mai ilimi. Amma in ka fassara ta ko ta yaya, ita ibtila'i ne daga Allah, sai a zartas a ce to shikenan, abin da ka faɗa ɗin ya samu mutum sai ya same shi. Saboda hakan ka ga ru'ya in tana da daɗi ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ya baka alherinta da alherin da ya kawo ta. In kuma ru'yar ba ta da daɗi, sai ka komar da ka tofa a hannun hagu, kuma ka roƙi Allah ya kiyaye ka daga sharrinta da sharrin da ya kawo ta. To wannan haka ne. Wannan hadisi na ar-ru'ya ala rijli ta'irin, kasan abin nan Abu Dawuda da Ibn Majah duk sun ruwaito shi an Razin. Kuma a cikin hadisi ya ar-ru'ya salihah juz'un min 66 juz'an min an-nubuwati. Saboda wahayi ya sauka shekaru 20 da nawa? 23. To in ka raba sai zama 20, ka raba shi biyu, ka ƙara masa 20 sai zama 40 ko? To uku ka ƙara uku a kansa, shida. To shi ne tana juzu'i, wato ɗaya daga cikin juzu'i 46. Shi manzo Allah ya yi wata 6 a wahayi yana sauka a gare shi a cikin wato mafarki ne. Daga baya ne ya fara zuwa cikin ya ƙasa. Allah ya taimake mu.
Wannan yana cewa akwai wasu wanda suke sallan Juma'a sai kuma su zo su yi sallan azahar a gida, ko akwai wani hadisi ne da yake bayyana haka?
Akwai abin da ya faru irin wannan a zamanin da abin nan siyasa ta makantar da sarakunan Banu Umayya da wasu Banu Abbas. Ana barin wato ana shiga a shiga huɗuba har a manta da sallah, har azahar ya yi, azahar ya wuce, a shiga la'asar ma duk yawancinsa ya wuce, ana huɗuba. To shine manyan malamai kamar su Sufyan ibn Uyayna da Sauri da makamantansu suna sallah azahar su a gida, su je kuma su zauna suna ce mu ji dai abin da yake faɗa, kuma ya faɗa, ko har dare ma ya zauna ya yi ba sallah ba ne. To amma dai ka yi sallan Juma'a ka zo ka yi sallah a gida, to wannan babu shi, babu shi da cikin shi addini dai. Wato dole ka yi sallah daidai. Mu ma wata rana ya same mu, wato akwai wata ziyarar da shugaban Libya ya kawo a Kano. An fara yin huɗu, ya fara shi ne yake sallah da mutane, ya fara. Wato ni da Sheikh Tahir da Sheikh Ismail Khalifa muna da Malam Mustapha, dukan mu muna wurin. To ana nan ana nan muna gani ƙarfe 3 mata yi. To shi ne muka ce to mu nuna dai kamar muna nafila, mu yi sallan mu. Muka tashi muka yi sallah zahar, kuma muka jira daga baya kuma mu yi sallah tare da shi. Wannan kuwa abu ne wanda ya fi ƙarfin mu ce masa kar ka yi, zai yiwu? Aha. To saboda haka dai mun yi haka. Shi kuma a lokacin kasan sha'anin babban abin da shi ɗan siyasa ne. To yana magana ne akan harkokin siyasa da menene, har abun ya wuce, a zahar ya zo ya wuce, da asar ma rabin shi ya wuce. To shine muka yi gaggawa mun yi sallah, sai muka zauna muka ji huɗubar har an gama, an gama lafiya. To wannan yana faruwa, amma dai ka je sallah ka yi Juma'a sannan ka zo, to me ya tilasta maka? In ba ka so Juma'a ka yi sallan azahar a gida. Ai mai tambayan ka Allah ne ba mutane ba. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka babu wani abu a cikin sunna dai babu wannan.
To wannan dan uwa ya aiko ya ce yana son malam tsakani da Allah, shi amma shi dan Izala ne, kuma na jin nasihun malam koyaushe da kuma wa'azi da ake yi, kuma yana godiya akan haka, kuma yana roƙon malam wani nasiha zai yi wa dukkan ɓangarori da na 'yan Izala da na 'yan ɗariƙa har 'yan Shi'a a wannan zamani da muke ciki na a haɗa kai da kuma nisanta abubuwan da su kawo rigima, musamman a cikin social media da sauransu, abubuwan da suke kai ga al'umma baraka da ɓatanci da rashin zama lafiya, a samu a yi nasiha a kai.
To Allah ya saka mishi da alheri. In ba domin akwai haske ko nuri na imani a zuciyarsa ba, ba zai yi tunanin wannan abu ba. Amma babban abin da nake so ya gane, kuma duk musulmi su gane, abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana so da al'ummarsa su kasance wato abu ɗaya. To mumini ɗan uwan mumini ne, ba zai zalunce shi ba, ba zai bar shi daga nasararsa ba, ba zai kunyata shi ba, wato ba zai taba kuma arzikinsa ba. Lalle wajibi ne. Kuma Yake annabi yace la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Yace dukan ku ba za ku shiga aljanna ba sai idan kun yi imani. To imanin kuma baya inganta sai in kun so juna. To ya ce ala adullukum ala shay'in in fa'altumu tahabbtum, bari nuna muku abinda idan kun aikata za ku so juna kuma za ku yi farin ciki da juna. Za ku so juna. Afshu salama bainakum, ku yada aminci a tsakaninku. To afshu salama ba wai in ganka shi assalamu alaikum mu ce ba, a'a, in kudure a raina cewa ba na nufin ka sai da alheri, kai kuma ba ka nufi na sai da alheri. To wayannan jama'a da ya faɗe su dukkan su akwai malamai a cikin su, akwai manya a cikin su. Lalle a yi ƙoƙari a samu dama. Mu a Najeriya mummunan wannan abu ya same mu fiye da sauran ƙasashe. A haɗu a gyara abin da yake tsakani, maimakon kowane musulmi yana da kulli a zuciyarsa ga ɗan uwansa musulmi. Allah baya son wannan. Lalle musulmi, menene ra'ayinka, menene sha'aninka, wannan abun da ya shafe ka, amma a haɗu a gyara shi ya zama duk ya dace da sunna, ya dace da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tunanin sannan yana da kyau kuma ya yaɗa shi a cikin mutane. Mu ba ma wato ba ma ƙiyayya ko kuma faɗa da kowa da kowa, inda mutum yana imani, yana ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, yana aikata salloli da azumi da zakka da hajji, yana bin duk abin da Allah ya ce abi, yana barin abin da Allah ya ce a bari, to lalle a dukkan su ƴan uwa ne, bamu da wani karahiya gare su. Sai dai abin da ake buƙata, lalle a sake karatu a fahimci musulunci yadda ya kamata. A sake yin karatu har a fahimci musulunci. Musulmi dan uwan musulmi ne. Musulmi bai kamata ya kulla wani abu na ƙiyayya ga ɗan uwansa musulmi. Bayan shekaru nawa yanzu wasu ƴan uwanmu a ƙasashen gabas sai yanzu aka zo aka gane. Kaga da babban zunubi man kayi maulidi a Makka, amma yanzu gashi ana yi, alhamdulillahi ana yi. Ya faru ko bai faru ba? To ilimin ne ya kawo. In ana karatu ana ƙara ilimi, wayannan ƙungiyoyin da ya ambata duka insha Allah ƙiyayyar za ta fita kuma a koma a bi Annabi Muhammadu yadda ya faɗa. Yanzu misali sai ka ga mutum ne faɗa tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa, faɗa ne akan wani abu, zikiri. A annabi ya zo da alƙur'ani, ya zo da to cikin alƙur'ani da yanzu ma muna cikin karatun mun ce in ya tashi sallar da safe, sallar dare ya tashi me yake yi? Yana kabbara 10 ko ba haka? Yawwa, yana gode wa Allah so 10, yana kaza, ko ba haka? Duk zikiri ne. To a shi dan uwanka sufi me yake yi? Ina ce astaghfirullah, la ilaha illallah. To kai wanda kana wa'azi na izala, kai ma kar ka yi zage-zage. Ka ga alqur'ani nan farko ma babu zage a ciki. Inda aka ce hamazin masha'i, wanda ya faɗi wannan shine ya halicce ka, kuma ya halicce wannan mutum, ya san duk abin da yake ciki. Amma kai duk abin da ka faɗa wa ɗan uwanka ba ka gaskata shi. Ko an gane abin da kake nufi? Saboda haka in kana ɗariƙa ne kana kashe, in dai ka zagi wani Allah ba zai kama ka ba, daidai ba ne. In kana izala ne kana zagin mutane ba abin da zai to ba daidai ba ne. Batun shi abin da yake tsakaninmu da su wani abu ne daban wanda bai kamata in shiga cikin sa nan don bai taso ba. Abin da yake tsakanin su da mutane abu ne wanda ya tashi tun zamanin sahabai, tun zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu da zamanin Sayyidina Abubakar da Umar. Tun lokacin ne aka samu bambanci wajen khilafa. Shi ne ran nan muna karatu wani sahabi ya ce wa Sitna Aisha kar ta sa baki cikin wannan abu. Ta da aka zo aka tambaye shi da zan shiga wurinta, shine Abdullahi ibn yana ce da ina shiga wurinta da na je tare da kai, amma ni ba na shiga wurinta, ga abin da na ga ta ki ta yi. To wannan duka dai bai kamata mu shiga a cikin su ba. Allah dai gafarta ma dukkan musulmi. Allah ya haɗa kansu, ya haɗa zukatansu. Amma idan mun zauna muna wannan gaba da fitina a tsakaninmu, to ka san ko yaushe yaƙi zai ci mu. Maƙiyanmu suna da yawa a duniya waɗanda su ba musulmi ba sun samu gaba. Musamman ba wai Afirka nan ba, ka rabu da 'yan uwanka na Afirka waɗanda kuna tare suna Christianity ko suna wannan gaban da yake tsakanin bai kai wancan ba. Waɗannan Europe da America da sauransu abin da suke kula waɗanda suke bayan su ba ƙarami ba ne, abin da ba sa tare da su.
Ka gani, duk wannan kashe-kashe da ake yi, ka bincika, abu ne na duniya ba na lahira ba. Ka yarda ka kashe mutum 10,000 akan wani saɓani tsakaninku? To Allah dai ya haɗa zukatanmu, ya kyautata mana makoma, ya fahimtar da mu addini, kuma mu koma karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sirar Annabi akwai inda aka tsanta munafukai da kafirai. To ai ba kai waɗannan fa munafukai ne, kafirai a zamanin Annabi. Jibril ne yana sauka yana ce wannan munafiki ne, wannan kafiri ne, ko? To kai kuma wanda ya ɓata maka rai sai ka ce kafiri, munafiki. Balle man kai Bahaushe ne, kalmar kafiri, munafiki kalma ce wato ko mace mata ga ɗanta shege, alhali ko shi ba shege ba ne, ko ba haka ba? Ba nufin ta haka ba, amma dai harshe ya saba da wannan. To Allah dai ya kiyashe mu, Allah ya gyara mana halaye. Ya kamata dai dukan sarakunanmu na musulmi a Najeriya su yi ƙoƙari da malamanmu dukansu gabaki ɗaya na sunna, a haɗu a gyara abin da ke tsakanin musulmi, a haɗa kan mutanen Najeriya. Kun gani, kaɗan kaɗan bala'i iri-iri yana zuwa mana a Najeriya. Shin muna daidai tukun Allah yana kawo mana wannan bala'i? Akwai abin da ya karkata cikin mu. Allah ya gyara shi.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.